An yi canjin kuɗi ne domin a rusa takarar Tinubu, in ji Dauda Kahutu Rarara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararren mawaƙin APC ɗin nan wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara, wanda ake kiransa da Rarara, ya mai da martani dangane da canjin kuɗin da aka yi, inda ake hira da shi akan ganin cewa ɗan takarar nasa ana ganin zai kai ga nasara, inda Dauda Abdullahi Kahutu Rarara ya kada baki yana cewa idan dai ka ga Tinubu bai ci takara ba, ba a yi zaɓe ba, domin kuwa ya san cewa ko da wannan canjin kuɗi da aka yi ana tsaka da fama da zirga-zirga ta wahala, sai aka ga gwamnan babban bankin Najeriya ya canja kuɗi kuma yana ikirari ko gadara cewa shi ba zai ƙara ko ya rage kwanaki ba. Dauda Kahutu Rarara ya ce dai sa shi aka an sa gwamnan babban bankin Najeriya ne domin ya rusa takarar Tinubu, domin babu yadda za a yi ana tsaka da halin ha'ula'i a ƙasar Najeriya sannan a zo a ce za a mai da kuɗi ya yi expire a hannun mutane, domin daga ganin wannan abu kitsa shi aka yi, ba kuma yin shi kansa Emefiele ba ne, domin shi kansa Emefiele bai isa ya zartar da irin wannan ɗanyen aiki da kansa ba, ba tare da ya samu sahalewar mukarraban gwamnati ko kuma gwamnatin tarayya ba. Dauda Kahutu Rarara yana zargin shi ma akwai waɗanda suka sa Godwin Emefiele domin ya wannan canjin kuɗi don ya takawa takarar Tinubu birki. Dauda Kahutu Rarara a wani hira da aka yi da shi a ofis ɗinsa da ke Kano ya ce an yi wannan, an kitsa wannan abu ne ba don komai ba sai dai a rusa jam'iyyar APC a gaba ta kai ga nasara ba. Yana zargin cewa gwamnatin tarayya za ta yi antifati, amma kuma su sun shirya cin zaɓe, ko ma me za su yi mutane ba za su fasa zaɓar APC ba, domin ana yin hakan ne da gangan da ganganci kada kan Tinubu ya ci takara. A dogon hirar da aka yi da Dauda Kahutu Rarara a karan farko ya fara zargin gwamnatin tarayya, ma'ana shugaba Muhammadu Buhari, akan cewa shine ya sa Emefiele domin ya rusa takarar Tinubu, domin sun yi iyayensu kafin Tinubu ya zama ɗan takara a primary election, amma Allah ya ba wa Tinubu sa'a inda ya kaɗa ɗan takarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan ce ake ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari yana da sa hannu a wajen rusa takarar Tinubu. Shi ma Tinubu ya faɗa a jihar Osun inda yake cewa an yi wannan canjin kuɗi ne domin a rusa takararsa ko kuma a ga cewa bai kai ga nasara ba. Amma jama'a kowa dai ya
Abin da zai hana Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa sai dai ka yi zaɓe. Amma muddin ya kai ranar zaɓe shi ne shugaban ƙasa, Allah ya Allah ya riga ya ƙara haka, ba kuma yadda za ka yi da haka, ko da kana so ko aka so. Duk wani mai sabotage muna kallon shi a gefe.
Akwai wani ɓangare da kuke zargi?
Eh, ai zargin musamman wannan maganar canjin kuɗi ko kuma gwamnan banki. Ba da dare na hankali ka zo ka ce a lokacin da za a yi zaɓe ko lokacin da ake tunkarar zaɓe ana cikin yanayi na zirga-zirga, a kai kaya nan, a gyara nan, a toshe nan, kuma a ce a lokacin za a canza kuɗi, kuma ka ce ka ba da wa'adi. An ce a ƙara wa'adi, ka ce a ƙara kwana 10, kwana 10 banza, me za a ita?